Da abokin mahaifina.
Littafi na 47.
Bayana yake tapping a hankali ba tare da yayi magana ba. Ina jin yadda zuciyar shi take bugawa da sauri. Ban sani ba ɓacin rai ne ko tausayi na, shi dai ya bar wa kanshi sani. Hannu yasa ya kashe gas ɗin da na kunna, ya ja hannuna, ba musu na bi bayan shi muka fita daga cikin kicin ɗin. Ɗaki ya kai ni ya zaunar da ni a gefen gado, yayin da shi kuma ya zauna a ƙasa a gabana ina fuskantar shi. Sai da na gama shashsheƙar kukan da nake yi da komi ya tashi ya je kan mirror ya ɗauko tissue ya miƙo min. Hannu na sa na amsa da goge fuskata da shi. Wajen ɗaya da ya tashi ya koma ya zauna ya kalle ni, "Okay, ina sauraron ki, faɗa min me ya faru?" Idanu na ƙura mishi cikin tunanin shin in na gaya mishi ko kuwa in yi shiru, shin in nuna mishi hotunan ko kuwa zan ci gaba da ɓoyewa ne ina ƙwarar mu. Ganin na yi shiru ba tare da na yi magana ba yasa ya ƙara matsowa gab da ni, ya kamo hannuna ya damƙe cikin nashi tare da ɗora su akan cinyata. Murya can ƙasa wadda ta dakushe cike da damuwa ya ce, "Kalle ni, Nafisa." Na ɗan yi hesitating na ƴan daƙiƙai kafin na ɗaga kai a hankali na kalli ƙwayar idanun shi. Take jikina yayi sanyi sosai. Na kasa daurewa kallon tsananin kulawar so da ƙauna da suke cikin idanun shi, sai na ƙara yin ƙasa da kaina. Yace, "Nafisa, idan ban manta ba na taɓa faɗa miki cewa babu ɓoye sirri tsakanin mu, ba za mu ɓoye wa junan mu abu ba komi tsananin munin shi kuwa. Amma meye yanzu kike yi? You are holding something from me, Nafisa. Kin saka ni cikin damuwa, gashi na rasa gane matsalar balle in magance miki ita. Please tell me, Nafisa, tell me me ke damun ki?" Riƙon da yayi min a hannuna ya ƙara ƙarfi. A cikin ajiyar zuciya na sauke a hankali, "That is cool, do this anymore. Kawai bari in yi ta bakin shi in ya so komi fanjama shikenan." Na ja numfashi a hankali tare da tashi cikin sanyin jiki. Bayan na zaro hotunan daga cikin nashi, na juyo na bi ni da kallo. Drawer ɗin na buɗe na ciro hotunan cikin faɗuwar gaba. Na koma inda yake, sai da na laluba gefen gadon na zauna kafin na miƙa mishi hotunan. Ya kalle ni sosai kafin ya sa hannu ya karɓa. Na ƙura mishi idanu sosai in so in ga yadda zai karɓi hotunan. Idanun shi suka fito waje sosai kamar wanda za su faɗo ƙasa. Nuna su yake yi da hannun shi kamar wani taɓaɓɓe. Da ƙyar ya iya ƙaƙaro sautin, "Nafisa, daga ina?" Cikin rawar murya yana nuna min hotunan. Ina ƙura mishi ido ina ƙoƙarin karanta kalar tsoro da na gani a cikin idanuwan shi, na tsoron asirin shi ya tonu ne ko kuma na wani abu daban. Nace, "Ba kai ba ne ba ko, Abbu?" Na ƙura mishi idanu cikin tsananin tsoro, tsoron jin amsar da zata fito daga cikin bakin shi. Kai ya girgiza min da sauri, "Ba ni ba ne ba, Nafisa, I promise you, ba ni ba ne." Wani irin sanyi a zuciya ta ziyarci zuciya na da gangan jikina gaba ɗaya. Daga kan gado na faɗa cikin jikin shi, na rungume shi ƙanƙam kamar zan tsaga shi. Nadama ta shige ni sosai. Da ace tun a jiya na mishi magana, da haƙiƙa ba mu yi kwanan rashin sukuni da ɓacin rai ba. Da ace tun jiya ɗin na mishi magana, da ban ji bugun zuciya da ya dinga yi kamar zai kashe ni ba. Da ban kwana cikin ɓacin rai da fargaba ba. Na sa kaina a cikin wuyan shi ina kuka a hankali wanda sautin shi baya fita, sai jikina yake rawa saboda danne kukan da nake yi. Abbu ya zauna da ni ƙasan kafet ɗin, ya sa hannu yana share min hawaye. Sai da kukan yayi ƙasa kafin na ji ya fara magana a nutse, "Waye ya baki hotunan nan? Yaushe kuma?" Na ja shashsheƙa kafin na ce, "Ban san ko wanene ba, kawai dai wani yayi min sallama sai ya bani, ya ce wai saƙo ne tun shekaran jiya, sai jiya na buɗe." Ya ƙura min idanu kamar wanda yake mamakin abin na ce mishi. Can yayi magana a hankali, "Kuma shine kika ɓoye min, why?" Na girgiza kaina kawai. Yace, "Look, Nafisa." Na ɗaga kai na kalle shi. Yace, "Na fahimci tsoron abin da zai biyo baya ne ya hana ki faɗa min. Naji daɗin hakan kamar yadda na ji haushin ɓoye min da kika yi. Daga yanzu kada ki sake yi min irin haka don Allah, kin ji? Ko me ya faru kada ki ji tsoron faɗa min. Ta haka ne kaɗai za mu gina rayuwar aure mai inganci irin wadda nake so. Kin gane?" Na gyaɗa mishi kaina a nutse. Hotunan ya sake ɗagawa yana ƙara kallon su. Daga baya yana girgiza kai, idanun shi jawur. "Wallahil azim ba ni ba ne, Nafisa. Ban taɓa bin mata ba, ban taɓa kusantar kaina da zina ba. Ba ni ba ne." Hannun shi na riƙe cikin nawa ina gyaɗa kai. "Wallahi na yarda ba kai, Abbu. Ban san me yasa na kasa faɗa maka ba tun farko, amma zan sake maimaita hakan." Hanci na Ya ɗan ja a hankali yana ɗan murmushi, nima nayi photo ɗaya. Ya ɗago yana nuna min, "Kalli nan ki gani." Na ƙurawa photon ido ina kallon photon. Abbu ne a tsaye babu riga a jikin shi nayi da macen da aka nuno su tare har lokacin da ganin fuskarta a kwance a kan gado. Nace, "Me zan gani?" Ƙirjin mutumin jikin photon ya nuna min. Nan kinga babu alamun tabo ni ɗina. Na kama baki cike da tunanin mamaki, ya akayi ban kula da haka ba? Ba mamaki saboda idanunsa sun rufe ne shi yasa. Wani tabo ne a ƙirjin Abbu kusa da kafaɗar shi, tabo ne babba wanda ya ce lokacin da ya ji ciwon it took him almost 3 months kafin ciwon ya warke, amma tabon yana nan. Yanzu da na kalli mutumin jikin photon sai na ga babu alamun tabon, kai ƙarewa ma da na ƙare mishi kallo sam sai na ga Abbuna yafi na jikin photon ƙiba. To idan ba Abbu ba ne, waye? Abbu ya huta, da alamu wani ne yake so ya shiga tsakanin rayuwar auren mu Nafisa, shine yasa aka yi photo editing ɗin wani ɗan fuska na aka kawo miki don ki tada balli. Koma waye yayi haka ya gina ramin kuskure mai zurfi wallahi. I don't share him. Wani tunanin ya ɗarsu a cikin raina, da sauri na kauda tunanin. Abbu ya kalle ni, "Menene?" Na girgiza kai, "Not sure," don zargi bashi da daɗi. Amma ranar da saurayi ya bani envelope ɗin, lokacin ina ƙoƙarin karya kwana, na ga dan same saurayin a tsaye shi da Dr. Luba. Ganin su kawai na yi, ban sani ba ko tana da hannu akan hakan. Abbu ya dunƙule ya ɗan kuƙe hotunan hannun shi. "Dr. Luba zaka ta aikata sha faɗa miki, zata yi duk abin da zata yi, duk abin da zata yi wajen ganin cewa ta raba ni da farin ciki na. Ban yi zaton da gaske take ba, kawai tana faɗa ne don cika baki, ashe da gaske take. So she can stop this law kawai don ta raba ni da ke." Nace, "Ni fa kawai ganin su na yi tare, bani da tabbacin ko ita ce." Yace, "Ki ma daina wani tantama, she is the one." Nace, "Zato dai bashi da kyawu, kamata yayi ka bincika kafin ka yanke hukunci." Yayi shiru kafin ya gyaɗa kai, "Haka ne kuma, zan bincika insha Allah." Now food. Dan murmushi na yi tare da miƙewa da nufin kicin, shima ya biyo bayana. Ranar tare da shi muka yi girki, muka koma falo muka karya, muna hirarrakin mu cike da nishaɗi. Ranar ko nan da can Abbu bai fita ba, yana manne da ni. Da haka rayuwar auren mu ta koma normal kamar ko ma in ce fiye da haka. Bayan kamar sati 2 da yin haka, ina zaune a falo Abbu ya dawo daga ofis da murna ta na tare shi. Taimaka mishi na yi yayi wanka tare da cin abinci. A wajen cin abincin ne yake bani labarin yadda suka ƙare da Dr. Luba. Yace, "Ai kin amshi laifin ta tayi, sai da na kai ƙararta ga hukumar makaranta sannan yanzu dai an mata warning game da hakan, an ce idan ta sake a bakin aikinta. Shine fa bayan mun fito wai take bani haƙuri wai sharrin shaiɗan ne. Ni dai na gaya mata idan ta ƙara bari ma muka haɗa hanya da ita to ta tabbatar sai na kai ƙarar ta." Nayi dariya nace, "Ashe da gaske ita ɗin ce dai." Ta girgiza kai, "Ai ki daina wasa da lamarin ta, matar bata da mutunci da kike ganin ta." Sai da maganar ta kai ga sauran malamai nake jin ashe an taɓa kwantar da wata budurwa a asibiti, ba ta taɓa ganin ta a tsaye ita da saurayinta. Ita ce fa ta ɗauka ta maka mata a kai. Sai daga baya ma aka faɗa mata ashe ƴar uwar saurayin ce sanadin rabuwar su da shi dai kenan. Na kama baki cike da mamaki nace, "To Allah ya shirya ta tare da masu hali irin nata." Abbu ya ce, "Amin." A ƙarshen wata muka koma ainihin gidan da za mu zauna, wani danƙareren babban gida cikin Lamiɗo Crescent. Flat ne da ke ɗakuna bila adadin, babban falo ɗaya ɗauke saitin kujera biyu, kitchen, store, sai wani corridor wanda idan ka bi shi zai sada ka da wani ƙaramin falo inda nan dining yake, sai ɗakunan much ɗin much ni da Anty Mubina. Ɗakin mu cike ne da falo, sai ɗakin Abbu na yara da kuma study room inda muke zuwa muyi karatu abin mu. Komi.
Na gidan sabo ne dal, wanda Abbu ne ya ɗauki nauyin yin hakan. Duk dai akwai ɗaki na musamman a nan kusa da ɗakin wanda aka ajiye min jeren da Daddy yayi min. Zaman gashi an kadara-kadara muna zaune lafiya daga uwar har 'ya'yan da mai gidan. Batun hali wajen Anty Mubina, har yanzu bata canza zani ba. Tana nan kamar da, da rashin kula da kanta, miji da rayuwar aurenta gaba ɗaya. Abbu ya ɗauki 'yan aiki waɗanda suke zuwa suyi shara, goge-goge da sauransu. Da kaina nake girki na in kuma gyara ɗakunan mu da ni da Abbu. Ina jin shi yasa hatta da yaran suke ɗokin zagayowar ranar girki na saboda daddaɗan abincin da nake dafa musu. Ba kamar abin da Harira da lokacin tana manne da mu ba. Ranar ba sai ga 'yan uwan Anty Mubina gidan ba, Shakira da Umaima, kamar daga sama. Muna falo ina koya wa Hafsi assignment lokacin na ɗaga kai da 'yar fara'ata saboda na san ba abin arziki ne ya kawo su ba. Na gaida su suka amsa suna wani yatsine-yatsine, wai ina uwar gida ran gida mai babban matsayi a gidan Ibrahim Galadanci. Abin ma ya bani dariya, na girgiza kai kawai. Umaima ta ja tsaki, kamar fa wannan dangin masu ƙwacen mijin kallon uku saura take mana, irin wuyanta ya isa yanka ɗin nan. Saddiƙar tace, "Ƙyale ta, ƙaryar banza take. Yo ni Allah na tuba, idan da ba don albarkacin Mubina ba wannan 'yar tsakin ta isa in kalle ta ta cigaba da abinda take yi, wallahi yanzu zan kwantar da mutum a ƙasa." Daidai lokacin Anty Mubina ta shigo falon, ganin 'yan uwan nata ta hau fara'a. Ummi tace, "Yauwa yaya, wannan 'yar iskar matar fa tana neman ta raina mana hankali. Kin ga wani kallo da take jefa mana ni da Anty Saddiƙa?" Mubina ta kalle su kafin ta sake kallon ɗan murmushin tayi. Ni na ma yi zaton ko zagi zata auna min, sai kawai na ji tace musu, "Ku zo muje ɗaki mana." Da alamu suma abin ya ba su mamaki ganin yadda suke hangame baki. Can Saddiƙa ta gyaɗa kai ta jefa min harara, ta shura takalmi tayi gaba. Umaima ta bi bayanta. Anty Mubina ta kalle su tace, "Kiyi haƙuri fa." Tayi gaba ba tare da ta ga yadda na hangame baki a ɗumauce na bita da kallo ba. Abin ya matuƙar bani mamaki ƙwarai ba kaɗan ba. Nayi zaton zata goyi bayan 'yan uwanta ne suka haɗu su zage ni, ƙila ma har da duka kamar yadda na yi ana ba da labari, sai na ga akasin haka, har da ba da haƙuri ma. Na jinjina kaina tare da tsintar kaina ina matuƙar addu'a Allah ya dawo da ita kan hanya. Da za su tafi ma haka suka same mu a falo ni da Hafsi. Ko 'yar Allah ya kiyaye hanya ɗin na musu Allah bai ba su ikon amsawa ba. Na taɓe baki tare da ɗaga kafaɗata, ba su dame ni ba ko kaɗan, in dai muna zaman lafiya da abokiyar zamana to shikenan ni kam. Ba a wani jima ba aka yi auren Harit shi da Ikram. Na samu da ƙyar an barni na je wajen ɗaurin auren. Wannan shine zuwa na Kaduna na uku tun bayan da aka min aure. Ni'ima ta haifi santaleliyar yarinya mace, ta ci sunan Halima mahaifiyar Bashir. Sai suka kira ta da Amal. A daren ranar ina kwance akan gadona a gajiye, Abbu ya shigo ɗakin. Da yake ranar girki ta ce, kan gadon ya hayo ya ɗauki ƙafafuna ya ɗora akan cinyoyin shi ya fara matsa min su. Idanu na lumshe tare da ƙara lafewa akan gadon. Abbu ya ce, "Dube ta don Allah, sai kije kiyi ta faman yin aiki da kai da kawo, sai dare yayi kuma kizo ki dinga min raki." Cikin muryar barci nace, "To Abbu, menene a ciki? Yiwa wani yiwa kai ne, balle su Ni'ima ne fa. Idan na hidimta musu kamar kai na hidimtawa." Ta kuda, "Just wait and see, idan kika haifo duk wadda bata miki wahalar da kike musu ba sai na ɓata musu rai." Ɗan murmushi kawai na yi tare da maida idanu na lumshe. Ya juyo da ni na koma rigingine, hannu ya kai yana dafa cikina. Wai ni tsaya, har yanzu ban yi ajiya a nan wajen ba ne? Duk ƙoƙarin da nake yi lokacin ya fara ja fa. Muna buƙatar jin kukan jarirai a gidan nan. Nace, "Allah bai kawo ba har yanzu Abbu." Yace, "Kice in ƙara ƙaimi kawai." Da sauri na girgiza kai, "A'a, ba sai ka ƙara ba wallahi, zan taya mu da addu'a Allah ya kawo su